أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu, muna gaisuwa ta 'yan aljanna: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma ga mu, Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafin mu mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, wallafawar Abil Hasan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali. A darasinmu da ya gabata, mai kallo da sauraro idan bai manta ba, a cikin wannan littafi da na ambata sunansa, mun fara babi na biyu, wato babi da ke yin bayani akan abin da ya shafi sallah. To sha Allahu ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam yana bayani ne akan wajibcin sallah. Ya ce wata jibu, ita sallah takan wajaba, takan zamanto dole akan mutum ya yi ta idan mutum ya cika waɗancan sharuɗa guda biyar wanda jiya muka lissafo su. To sallah takan zamanto wajibi yaushe? Bi awwalil waqti, a farkon lokacin muktari, farkon lokaci, wujuban, wajibci, muwassa'an, wacce take mai yalwa. Misali, lokacin sallan azahar a garinku in yana farawa ne da ƙarfe 12:30 ko 12:40, to a farkon wannan lokacin ƙarfe 12:40 na yi, to lokacin sallah ya yi. Yanzu saura me? Sauran a tashi a yi sallah. Amma idan aka jinkirta ba a yi laifi ba. Misali, sallan azahar lokacinta yana shigowa ne daga ƙarfe sha, misali muke yi, ƙarfe 12:40 ko ƙarfe 12:30. To ba laifi ba ne idan ana tsananin zafin rana sai a jinkirta ta zuwa ƙarfe 2 ko zuwa ƙarfe 1:30 ko wani abu ne makamancin haka, wannan ba laifi ba ne. Ko kuma sallan isha'i, ita ma misali a ce ƙarfe 7 da minti 1 ko ƙarfe 7 da minti 5 ne lokacin sallan isha'i yake farawa, to a jinkirta ta a kai ta ƙarfe 8 ko 8:30, duk wannan ba laifi ba ne. Amma sai dai akwai wani abu guda ɗaya. Misali, idan farkon lokacin sallan azahar idan ya yi, ko farkon lokacin sallan la'asar, misali ga wanda za a yi masa haddi, misali za a kashe shi, an tabbatar da cewa gashi nan yana nan a tsare, lokaci kaza za a kashe shi, to shi kam kada ya jinkirta yin sallan azahar ɗin, ya yi ta a farkon lokaci. Maganan da ake yi, muna magana ne ga wanda yake da ‘yanci, shi ba a tsare yake ba, babu wani hukuncin da yake jira, to ba laifi ba ne idan ya jinkirta lokacin sallan azahar tun daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2, wannan ba laifi ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya mana jagora. Malam ya ci gaba da bayani, ya ce faman jahada wujubaha, duk wanda ya yi jayayya da wajibcin ita sallah ɗin. Misali, kamar mutum ya ce sallah ƙarya ne, malamai ne kawai saboda ba su da aikin yi su ne suka ƙirƙiro ta. Misali, ya faɗi wannan, ya ce wallahi ba ba Sallar ma gaba ɗayanta ƙarya ne, ƙarya ce, ba zai yi ba. Mutum ya yi wannan jayayya. Au shay'an, ko kuma mutum ya yi jayayya da wani abu min wajibatiha, daga cikin abubuwan da suka wajaba daga cikin sallar. Misali, kun ga kamar ruku'i farilla ce, karatun Fatiha farilla ce, dagowa daga ruku'i, sujuda, duk waɗannan farillai ne. Sai mutum ya zo ya yi jayayya, ya ce shi wallahi zai yi sallah amma ba zai yi ruku'i ba. Kawai idan ya karanta Fatiha da sura, kawai kai tsaye kawai zai wuce ya je ya yi sujudarsa. Ya yi jayayya da wannan, ya ce wallahi ƙarya ne yin ruku'i, ya yi wannan jayayya. Au shay'an, ko kuma mutum ya yi jayayya da wani abu min arkanin Islami, daga cikin rukunin addinin Musulunci guda biyar wanda jiya muka lissafo su. Na farko muka ce wato shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne, tsaye da sallah, yin azumi, bayar da zakka, aikin hajji. Waɗannan abubuwa guda biyar ɗin mutum sai ya ƙaryata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar. Ya ce azumi ƙarya ne, ko kuma ya ce zakka ƙarya ne, talakawa ne kawai suka wajabta shi, Allah madaukakin sarki bai ce ai ba. A taƙaice dai kawai ya ƙaryata ɗaya daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar wanda aka gina musuluncin a kansu, shine aw shay'an min arkanin Islami al-khamsa, ko ya yi jayayya da wani abu daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar, ya ce ƙarya ne, to fa huwa kafirun, wannan mutumin ya zamanto kafiri kawai. Sannan kuma murtaddun, abin da ake nufi da murtaddun shine yayi ridda, ma'ana ya bar addinin Musulunci. Shine malam ya ce yustatabu, za a nemi akan ya tuba salasata ayyamin, har tsawon kwana 3. Za a zo a ci gaba da wa'azi da nasiha da jan hankali da dai sauransu, don a game, don a ga ya janye daga waɗancan kalamai da ya yi na ƙaryata wato wajibcin yin rukuyi a cikin sallah, ko kuma ƙaryata ɗaya daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar ɗin da ya yi. Za a ci gaba da yi masa nasiha da lallashinsa da yi masa tambihi da zama da shi a wurare daban-daban har yaushe, har tsawon kwana 3. Fa in taba, idan ya ce kai a billahi na tuba, shine ma'ana fa in taba, idan ya tuba ya ce sharrin shaidan ne, na tuba, shikenan, alhamdulillahi, an samu abin da ake buƙata. Sai a ƙyale shi ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa, Allah kiyaye na gaba. Wa illa, idan ko ya ƙi ya tuba har tsawon kwana 3, an masa nasiha, an masa wa'azi, an ba shi shawarwari har tsawon kwana 3, ya ƙi ya tuba, to shine aka ce kutila, sai a kashe shi kawai. Idan aka kashe shi, ku sani fa an kashe shi ne a matsayin sana mai ridda, ba musulmi ba ne, ba za a binne shi a makabartar musulmai ba, sannan kuma ba za a yi masa sallah ba, haka kawai za a ƙyale shi. Tunda me? Tunda ya karyata ɗaya daga cikin rukunin addinin Musulunci guda biyar, ko kuma tun daga shi ya karyata wani rukuni daga cikin rukunan sallah. Shine malam ya ce wa man aqarra bi wujubiha, wanda ya tabbatar da wajibcin ita sallah din ko wajibcin yin ruku'i din. Misali, a ni na yadda yin ruku'i a cikin sallah wajibi ne, farilla ne, ko saboda kasala wamtana amin filiha, sai ya ƙi ya aikata, ya ce ya yadda ruku'i farilla ne, dagowa daga ruku'i ma farilla ne, amma gaskiya ya ce ba zai yi ba saboda mai, saboda kasala. Ya yadda wajibi ne. Kuma ya ce ya yadda bayar da zakka wajibi ne, saboda rowa ya ce ba zai yi ba. Shine malam ya ce in tuzira, shi wannan mutumin za a saurare shi ila an yabqa, har ya zuwa sauran min waqtiha ad-daruri, ita sallar kenan, min waqtiha ad-daruri, Daga lokacinta na laruri, mikidaru raka'atin kamilatin, gwargwadon raka'a guda ɗaya tak. Alal misali, abin da malam yake so yi mana bayani a nan yanzu shine, misali mutum ne ya ce shi ya yadda sallah wajibi ne, Allah madauki sarki ya wajabta ta, sallah wajibi ne, amma ya ce ba zai yi ba. To yanzu abin da za a yi, shi kuma za a jinkirta masa, ba za a ce masa komai ba, za a jinkirta masa, a yi masa nasiha. Misali, muna sallar azahar muhtari, misali a ce lokacin sallar azahar ƙarfe 2 ne. Idan aka yi sallar azahar ƙarfe 2 nan, sai a jira shi har ya zuwa wato ƙarshen lokacin sallar mai sallar la'asar, misali kamar ƙarfe 4:30 ko zuwa ƙarfe 5. Idan ya tashi ya yi sallah, falillahi alhamdu. Idan kuma bai yi sallah ba, fa illam yusalli, idan kuma bai yi sallah ba, kutila. A wannan lokacin shi ma za a kashe shi da me? Bisaifi, da takobi za a fulle masa wuyansa, haddan, a matsayin haddi. Shi kuma a wannan lokacin, shi wannan tunda ya yadda saboda kasala ne ya ce ba zai yi ba, to shi kuma a wannan lokacin haddi za a yi masa. Idan aka ce haddi, kun ga wannan an kashe shi ne a matsayinsa na musulmi. Shine malam ya ce wa yusalli alaihi, za su yi masa sallah, ghairu ahalil fadli, banda wato masu daraja. Wanda za su yi masa sallah ba masu daraja ne za su yi masa sallah ba, wasalahi, salihan bayi, wato ma'ana nagartattun mutane, irin malamai wanda aka san su a jiha ko a ƙasa ko a local government ko a unguwa, an san su cewa mutane ne masu daraja, mutane ne masu ilimin addini, masu takawa da tsoron Allah. To ba irin su ne za su yi masa sallah ba, a'a, zuwa za a yi a samu wato shashashu wanda suke su musulmai ne, amma dai halin su ba shi da kyau, su ne shan taba, su ne kaza kaza, irin su za a je a nema wanda ya dan iya karatu daga cikinsu, sai a zo a gabatar da shi a matsayin limami kawai ko oho, haka za a yi masa sallah. Sai a ɗauke shi, wa'annan da suka yi masa sallah su ne za su ɗauke shi su kai shi, wato su je su binne shi. An yi masa wannan ne don saboda me? Don saboda in akwai ma wani wanda yake tunani a cikin ransa zai aikata irin wannan aikin, ya wahastu, wato ma'ana ya tuba, kada ya kuskura ya jefa kansa a cikin wannan hali. Saboda haka za a yi masa, ma'ana za a wulaƙanta wannan gawar tasa. Manyan mutane masu daraja, malamai ba za su halarci inda za a sallaci shi wannan ita wannan gawar ba. Za a samu kawai mutane ne na yan ka na yi ka kawai, su da suna musulmai ne amma ba cikakkun mutane ba, irin su za a samu zo su yi masa sallah. Allah ya taimake mu. Shi ne malam yake wa yudfanu, tunda shi haddi aka yi masa, za a binne shi. Shine kalmar wa yudfanu, za a binne shi a ina? Fi maqabir muslimina, a makabartan musulmai za a binne shi, ba za a kai shi makabartan kafirai ba. Sannan kuma wala yutu masu qabruhu, ba za a shafe kabarinsa ba, a daidaita shi da ƙasa, ba haka za a yi ba. Za a ɗan yi tozo kamar yadda ake yin kabarin wato musulmi, za a ɗan yi masa ɗan tozonsa. Wala yuqtalu bil fa'itati, haka nan ba a kashewa saboda wucewa. Shine malam ya ce wa yu'maru as-sabiyyu biha, za a umarci yaro ƙarami biha, da ita sallah ɗin. Yaushe? Lisaba isinina, idan ya kai shekaru 7. Ɗanka ko ‘yarka idan suka kai shekaru 7 7, to lalle ne a umarce su da me? A umarce su da yin sallah. Wance, tashi ki sallah. Wance, kin yi sallah kuwa? Wane, ka yi sallah kuwa? Haka za a ci gaba da umartansu. Don me? Don saboda su saba da ita sallah, su saba da wannan sallan ya bi jikinsu tun daga shekara 7 idan suka fara yin sallah har zuwa tsawon shekara 7 ko 8, kafin nan balaga idan ya zo musu, kaga sun riga da sun saba. Duk abin da ka shekara 7 ko 8 kana yi, to wannan aikin ya riga da ya bi jikinka. In Allah ya yarda, ana sa ran ba za ka daina shi ba. To shi yasa Za a fara wato ba su umarni tun suna 'ya'yan shekara nawa? Shekara 7. Shine malam ya ce wa yudrabu ala tarkiha, za a dake su ala tarkiha idan sun bar sallar, darban, bugu, ghaira mubarrihin, wanda ba zai tsatsage musu jikinsu ba, wanda ba zai kumbura musu fatan jikinsu ba, wanda ba zai ƙarya musu ƙashinsu ba. Duka dai za a yi sama-sama, ma'ana horo. In suka kai shekaru 10, in aka ga suna wasa da sallah, yarka in ta kai shekara 10 tana wasa da sallah, ko ɗanka in ya kai shekaru 10 yana wasa da sallah, sai ka ɗan samu ɗan bulala, ka yi masa bulala. Wannan bulalan ba wanda zai ƙarya masa kashinsa ba, ba kuma wanda zai kumbura masa fatan jikinsa ba. Horo za a yi masa saboda me? Saboda ya kiyaye. Iza yaushe? Iza balaga 10 sinina, idan ya kai shekaru 10, ko idan ta kai shekaru 10. Ɗanka idan ya kai shekaru 10, ‘yarka idan ta kai shekaru 10, waɗannan dukkansu biyu idan aka ga suna wasa da sallah, za a yi musu me? Za a dake su duka wanda ba zai karya musu kashinsu ba, duka wanda ba zai tsatsage musu naman jikinsu ba, irin wannan duka za a yi. Sannan kuma a wannan lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa farriqu bainakum fil madaji'i, a raba musu wurin kwanciya. In tsumma za a saka, in dan wani igiya za a saka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai a dan rarraba musu gurin kwanciyarsu. Za mu sanya matsaya a nan. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma da tuntuɓen harce, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkan matsalolinmu. Ya Allah, wannan ƙasa muna roƙonka, ya Allah, ka muna zama lafiya. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni waɗanda za su kwatanta mana adalci. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.